Malama, wani abu ne yake yawan fito min a gabana kamar kunu haka, wani lokaci kuma fari. To malama, da Allah ina so a faɗa min wani magani da zan yi amfani da shi.
Muna ta abin da ke faɗa shine infection. Muna da abubuwa da dama a ruwa da yake fita a jikin ya mace, a jikinta. Ita haka Allah Subhanahu Wataala ya halicce ta, a buɗe take kuma tana releasing wani ruwa a gabanta. Ruwan yana fita iri iri, muna ganewa? Akwai wanda yake fita kamar ruwan famfo kal, yana da yauƙi. Wannan yawanci yana fitowa yawanci idan kika gama haila. Wannan yana nuna alamun kamar ovulation din mace misali. Kai, time fa babu. Muna idan ma muna magana ovulation ɗin nan, muna magana ovulation ɗin nan, zan ɗauki mai 28 days, bari yi amfani da mai 28 days. Idan kika gama kina haila kwana 5, kika yi haila kwana 5 ba, kin yi haila kwana 5 ba, kwana 6, kwana 7, kwana 8, kwana 9, kwana 10, kwana 11, kwana 12, a kwana na 13 wata ovulation ɗinta ya fara. Kwana 13, kwana nawa kenan? Ba kwana 7 zuwa 8 ba, ovulation ya fara. Sai ta yi wannan 13, ta yi 14, 15, 16, 17. Mun gane? Sauran kuma free. Wayannan su ne dan jari. To yawanci a wannan lokacin zaki ga tana fitar da farin ruwa mai yauki a gaban taka. Wata kenan sha'awanta na karuwa, ɗaya kenan. Wata na yawan jin ciwon kai, wata nononta na kumbura, wata na jin kwaɗayi, wata na amai, wata na zazzaɓi, wata na haushi, wata na ciwon mara, wata na jin jiri, duka bayan da baya zuwa. To irin wannan ruwa, abin da sa ake so in bayani don mata su gane, shi wannan ruwan shi kuma yana fita, zaki gan shi ko kaman kunu, ko ya fita kaman kindirmo mai kauri, ko ya fita yellow yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi, ko kuma ya zo ya fita kaman dusa dusa a gaban ki, yana fada kaman dusan awara, ko ki gan shi kaman zare zare yana fita al'auran ki, ko ki gan shi kaman majina amma da farfar. Mai majinan ba mai matsala ba ne, amma ki gan shi da farfarin abu kuma ya jikura yana zuba, ko ki ji iska na fita a gaban ki, ko ki ji ƙasan maran ki kamar mai sabon ciki yana sukan ki, kamar sukan ki da allura, ko gefen ki na dama ko na hagu ta kugun ki ya riƙa rikewa, bayan ki na ciwo, kafan ki na ciwo, ko ki ji bakin ki yana yawan bashi, kina brushing amma ya ki, baki na hada wari, ko gashin kanki ya zube, idan ki ya ta kaikayi. Wayannan duk alamu ne na sanyi, suna nan category daban-daban. Ita wannan mai kaurin nan zai iya zama PID, light PID zai iya zama. Kuma ta faɗa yana kauri. Abinda kawai zaki bayar Allah, zaki samu ki je ki samu garahunu, it will be easier. Bitter gourd, garahunu, kika samu garahunu, ki tafasa shi, ki sa zuma a ciki, ki riƙa sha da safi da zafi, safe da yamma. Idan bai yawa ba, sati ɗaya ma ya ishe ki. Idan ya yawa, ki sha na sati 2, zai clearing. Mun gane wannan? Zai clearing, that will clear. Wannan shine simple treatment din shi, because in dai haka kawai ke fita bai ma yawa ba, don clearing. In ya yawa, zaki ga fita kamar dan kan ɗa, haka yake faɗuwa, kaman kan ɗa haka yake faɗuwa. Shi yasa yawanci ciwon bayan mata da ciwon kodan mata, 80 to 90% ɗin wa'annan matsalar infection ne. Ya riƙe maranta ne saboda mahaifa ya je.